الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake da ku a cikin shirinmu na gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda yake zuwa muku ganin tashar Aulaya TV Hausa a cikin waɗannan kwanaki na juyayi, wato na shahada Sayyida Zahra alaiha salam. Kamar yadda aka saba gani a cikin shirin tare da malamanmu Sheikh Ammar Almakki. Malam, assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka ustaz.
Jama'a masu kallon mu masu girma, da fatan za a gyara zama a kasance tare mu a cikin shirin, da fatan za mu amfana insha Allah. Akram kallahu, bismillah.
طيب إن شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Har yanzu dai ba mu gushe muna magana akan falalar da darajar da makamin wannan gida na Ahlul Bait na Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha. Wannan gida din mun kalle shi ta irin taka rawa da ya yi a tabbatar da addini, wanda muka ce wannan ayatul mubahala. Wannan gida din kuma da khusus din wannan gida din, ba tare da wani sirki ba, ba tare da wani kabli da ba'adi ba, ba tare da kawo wani mujmal. A'a, muna da aya ta Alƙur'ani wanda take wadiha, bayyina, ba mujmala ba, kuma haka ba, kuma zahira, ba wani qumud, ba wani ɓoye a cikinta. Sannan kuma ittifaq ɗin mufassirin akan cewa wannan almubahala ɗin bayan ja'in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi da nasara najaran, daga baya dai da aka kirkire aka ga cewa in aka faɗi ya faɗa su faɗa, in su faɗa ya radde su ma su faɗa. To haka aka dinga ta faɗi in faɗi faɗi in faɗi har musulmi suka jijjiga, har musulmi suka jijjiga. So muka ce ba mu so mu kawo kissar tiriyan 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 saboda ita mahallin shahid kawai za mu kawo ittifaqin mufassirin gaba ɗaya akan wannan al'amari ɗin. So ala kulli halin har wannan abun ya zamanto shine ya ƙirƙire da su kawai, tunda ba wata hanya sai tunda ya tabbatar wa na ɗaya al'ummarsa gaskiyar da'awarsa, da kuma cewa tunda gafa sun fara fitinuwa, wasu suna jiran kawai in aka gama, tunda in ba kai ga gashi ba za su bi addinin nasara ne, tunda su sun riga shi manzon Allah ɗin zuwa, addinin sa ya riga zuwa, musamman Yahuda da suke zuwa Makka, wanda suke cewa ai ku aƙidun da kuke akan su na shirka da bauta gumaku sun fi daidai ma, sun fi ma kyau akan abin da shi wannan mutumin ya zo da shi. Sun nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da in yawa
Wato da suka ga ba abin da suke so ya zo da shi ba, to da maimakon su bari waɗancan su karɓa tunda su ba su da addini.
to mushrikai suka tambaye su, yawa mushrikai suka tambaye su a matsayin su masu ahlul kitabu ne wanda suka gabata suna da littafi suna da addinai, su ahlul kitabi ne, ahlul addini ne. In suka tambaye su akan wannan addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kawo, me ya gaskiyarsa, sai su ce kada Allah ku tafi ku rabu da shi, abin da kuke akai ma yafi ma tsari, yafi ma kyau.
Bayan su suna ganin su ba, suna ganin su mushrikai, amma yanzu tunda addini ya zo musu, su kuma ya bai zo da san abin da suke so ba, sai suka ce ai gwara ku je ku ci gaba da yin wannan ɗin.
Sosai sun sani wanda bai zo da sirrinsu ba, bima la tashtahi anfusukum, dama haka suke so. Duk annabin da ya zo musu da abin da ransu baya so, sai wasu su kashe, wasu su kora, wasu amin ba sa karɓa. Ba ta tashtahi anfusukum. To shine sai in suka tambaye su abin da aka yi ku ya fi ma ƙwarewa. To kaga da aka zo ana musu da wa'annan masu ahlul kitab din malamai ne na wannan addini din, kuma tsoffi sun zo kuma suna ta ja da kuma duk abin da ya faɗa sai su faɗi, tunda ka san ai abun gardama ne da musu. To shine da ya ga ta ƙici ta ƙi cinyewa, shine sai ya ce musu to tunda haka ne to ku zo mu kawo kayukanmu da kayukanku da ƴaƴanmu da ƴaƴanku da matanmu da matanku da kanmu, Mu zo mu zauna wuri ɗaya, mu zo mu yi tsinuwa, wace Allah ya tsine wa maƙaryaci a cikinmu, kuma Allah ya hallaka shi tsinuwa ta hallakawa. Wanda in kuka hallaka kaga tabbata cewa ku ne akan ba daidai ba, kuma ku ne maƙaryata, ku ne mayaudara sauransu. To kuma addinin ku zai rushe daga nan.
Ƙwarai.
Daga nan haka zai bayyana cewa addinin nasaranci ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Sai daga nan haka ba wanda zai sake bin addinin nasaranci.
Mm.
Tunda ya karya, manyan malamansa sun karya a gaban addinin musulunci. To shi da suka ga ya zo da, sai suka ga suna jiran ya zo da duka ahalinsa da duka tawagarsa, ma'ana duk mabiyansa kenan. Duk matan mabiyansa, mazan mabiyansa da sauransu, da shi da 'ya'yansu duka duk a zo a. Sai suka kawai ya zo shi kaɗai, da shi da 'yarsa da mijinta, ɗan babbansa da 'ya'yanta guda biyu, Hassan wal Hussein. Kuma da'awar kiran da ya ce ku zo ku tattaro kanku da iyalanku, ni ma mu tattaro kanmu da iyalanmu. Da'awar haka take. To amma kuma sai aka kawai da wasu 'ya'yan gidansa kawai ya zo da su, da ɗan babbansa. To na gaya maka su Larabawan Makka da Larabawan Madina da Larabawan wannan area a lokacin su da ke ba ahli kitab ne ba. Sai daga ba san me falsafar annabi da wasiyyi ba.
Mm.
Su kowa nan sun san falsafar me annabi da asbat da ausiya.
Ƙwarai. Sun suna da tsohon tarihi na addini.
Yawwa, suna da shi a cikin kitab, a cikin littafi. Akwai ithna ashara nan suna da shi guda 12 nan. Sibt suna da shi, wasiyi suna da shi.
Mm.
Tun daga wasiyin shi kansa Annabi Isa, ga kuma wasiyin Annabi Musa, ga wasiyin Annabi Adam, ga su wasiyyar da sun san wannan mufrada diniya din ta ma'anar wasi suna da shi.
Mm. Suna da shi. Mm.
Su kuwa wa'annan ba su da shi, saboda ka ba su sani ba. To su wa'annan da suka sani suka ce da da'awar annabta yake ba annabi ba ne ba.
Mm.
Na ɗaya ba ma ke karanta ya san cewa mai ma'anar wasiyi, ya zama shi mai wayo ne, ya iya karatu, su ne ba su iya karatu ba. To amma ya ɗauko wasiyansa, wanda yawanci daman wasiyan annabawa su na kusan su ne, ya ɗauko da su, ya ɗauko su a matsayin su ne al'ummarsa, hallakarsa tana nufin hallakar al'ummarsa.
Mm.
Wannan mutumin annabi ne,
Wato yana nuna cewa yanzu yana so ya yi wa kansa wato ƙare dangi.
annabi ne.
Ya zama cewa yanzu bayansa fa babu kowa.
Yawwa, ya sai ba kansa ƙarin dangi. In wa'annan suka hallaka to shikenan al'umma ta tashi, wani addinin nasa ya tashi. Mutumin ba wai ya san haka ne ba, ya ɗabbaka ma haka ne, gashi ne ya zo da su, ya nufin wa'annan su ne sun hallaka to magana ta ƙare ta addini na, da'awar addini ta ƙare.
Ƙwarai.
To inda ba mai addinin ba ne ba, da ba zai yi wannan ba.
Ƙwarai.
Yin wannan iya tabbatar mana cewa wannan mutumin annabi ne. Sai da mu kuma da mun zo saboda maslahar mu ne, saboda mulkin mu, saboda ci da muke da sunan addini a al'ummar mu. Ko ba haka ba? To yanzu ya za a yi? Sai su ga zama suna buga kai da ganuwa da itace, suna son neman, suna neman mafita. Ce in kuka yadda, mabban su yake ce musu, in kuka yadda kuka yi tsinuwa da wannan bawan Allah annabi, wannan annabi ne da gaske na farko. In kuka yi tsinuwa da shi, kun san ma'anar kuwa mutum annabi ya tsine masa?
Mm.
Ya nemi cewa Allah ya zama shi ne zai raba rigima ta hanyar tsinuwa.
Tunda su ai sun san
Kun san ma'anar wannan?
tsakanin wani mutum da annabi.
Tsakanin wasu mutane da annabi?
Ƙwarai.
Muna da shi a cikin littafinmu, muna da shi a cikin Kitabul Muqaddas. Wannan iya nufin Allah ya tsine wa wannan al'ummar da ta yi muƙabala da shi, kuma Allah zai mata ƙare dangi ne. Saboda haka ba mu wanda muke nan ba Allah zai hallaka ba.
Mm.
Ko ɗaya daga cikin nasara ba zai rage ba, hatta a can garinmu, hatta a Najran. Duk sai Allah ya wannan shine fito in fito da annabi, da kuma hukunta Allah shi ya tsine wa maƙaryaci tsakanin annabin da wasu, ya hallaka shi kenan.
Da wanda ya fito da wanda bai fito ba.
To dukkan mu ne kai, ba ma a Najran ba, ya ce musu, ba ma kaɗai maganar Najran ba, ya ce kai a duk bayan ƙasa ma ba inda ba nasare ƙwara ɗaya zai rage.
Kaga shine ma'anar sun san annabi.
Sun san ma'anar tsinuwa, tsinewar annabi.
Suna tunda sun san ma'anar. Mm. Ƙwarai.
Sun san ma'anar tsinewar annabi. Ƙare dangi ne za a yi.
Mu da muka zo saboda kare wani mulki da wata maslaha da ci da sunan addini, to za mu zama da mu da al'umma tamu duk babu. Ta maslaha ta tashi kenan. Saboda haka wannan kawai ku bi duk wata hanya da za a bi a kwaɗaita shi, a yi meye, a yi duk abin da za a na mun san annabi ne ba zai karɓi kwaɗayi ba, amma dai mu yi ƙoƙarin mu ba shi haƙuri kada ya ɗauke mana ya kore mana maslahar mu.
A sulhunta.
Ma'ana kada ya sa dole mun bar addinin nan namu. Mu je mu da kanmu mu miƙa kai mu ce mishi ga mun sa wa kanmu haraji, ga abin da za mu kawo, ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi.
Wato.
Amma da shirɗan Allah dan Allah da shirɗi ɗaya, kada ka tilasta mana barin addinin mu. Kuma ai sun sani cewa a koyarwar addini cewa annahu la ikraha fid din.
Ƙwarai.
Faman sha'a falyu'min, a wata ayar faman sha'a fal suratul insan, faman sha'a fal yakfur. Kuma sun san cewa lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allah. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatub alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum kaza. Saboda haka sun san wannan koyarwar, sun san wannan abjadiyatin cewa addinin Allah ikhtiyari ne. Mutum da zaɓen kansa zai zaɓe ne da yanci, babu tilastawa a cikin addini, la ikraha fid din.
Wato shi sa suka yi amfani da wannan damar.
Suke amfani da wannan sanin nasu, suka ce ka bar mu akan addinin mu. Mu yanzu mun ci addinin ka ba za a yi ba, mun tashi daga wannan ba za a yi ba.
Tsinuwa kuma ba za a yi ba.
Sannan kuma mu ba mu ci addinin ka ba daidai ba ne ba, amma dan Allah mu kada ka kore addinin mu. Wato kada ka ce dole sai mun bari saboda tabbatar wa mutanen ka cewa addinin mu ba daidai ba ne ba. Ka bar mu akan addinin mu, mu koma mun tuba. Shi ne aka ce to haka wanda suka fara maganar za su bar addinin musulunci su girgiza sauransu, kaga wannan gida din ya zama sanadiyar tabbatar da addini. Wannan mun shi.
Ƙwarai.
Sai muka to muka amsa wannan irin rawar da gidan yake takawa, ya taka ma tukunna a tabbatar da addini. To ba ma a tabbatar addini ba, a wanzuwar addini da ci gaba da wanzuwarsa wannan gidan iya da hannu.
Ko shi ne ma tabbatar da.
Shi ne tabbatar da wannan gidan.
Ƙwarai.
Tunda la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ma sa'altukum alaihi min ajr fa huwa lakum.
Lakum.
Muka zo muka faɗi me ma'anar so, menene ma'anar mawadda, sauransu da sauransu. Sai muka dawo kuma to wannan gida din da ya samu wannan daraja din, darajar haka nan kawai Allah ya bashi ita, kuma iya da istihqaq, iya da dacewa da cancanta na wannan. Sai muka ce ah, iya dacewa da cancanta ne, saboda Allah ya ce laysa lil insani illa ma sa'a.
Ma sa'a.
Ba wanda Allah zai bashi kyauta hakan nan ba wani sa'i da yi, ba wani ƙoƙari daga wurinsa, ba wani ikhlasi daga wurinsa. Shi ne muka zo muka ɗauki to wannan irin ikhlasi ne wannan gidan ya same shi har ya kai wannan darajar da tsayuwar addini tana hannunsa. Shi ne muka ɗauko muka to tabbas na ɗaya daga cikin hanyar da ake samun wannan istihqaq da wannan ahliya ɗin shine ibada. Shine ibada. Kuma ba ibada da ta wuce wanda kai za ka yi ta tsakaninka da Allah a ɓoye, Allah ya bayyano ta.
Ƙwarai.
Shi ne sai muka suratul insan,
Ƙwarai.
wanda kowa ya santa. Muka ci dama mu za mu gina akan mashhurat da wasu ke ba kaɗai ba don shuhurar su ne muka gina akan su ba, innama shuhurar su ta samo asali ne daga sihar su da karɓa da aka musu a dukkan al'ummar musulmi.
Ƙwarai.
Sadaka mashhurat ɗinmu daga cikin maqbulat ɗin da suke mutawatara ne tsakanin al'ummar musulmi gaba ɗaya. Akan wannan muka gina, ba sai mun kawo su ba, in muka kawo su shahada.
Wala ra'asihim al-Qur'an al-Karim.
To kuma amma kuma shi Qur'ani ai shi kan gaba yake akan wannan Allah sai kuma da ka faɗa Al-Qur'an al-Azim. To sai ma shi zama Al-Qur'an al-Karim shine dokar mu asasi na wannan ayoyi din da muke kawo daga cikin Qur'ani. To suratul insan sai ta kawo wata, sai ta kawo wata matsaya. Bayan ta kawo meye mutum, hal Bismillahir rahmanir rahim, hal ata ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ko haka ba?
Inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira.
Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu as-sabil imma shakiran wa imma kafura.
Wa imma kafur.
Wannan falsafar ma tukunna halittar mutum ɗan adam gaba ɗaya a cikin wannan surar take. To ci gaba da wannan surar ɗin sai ta kama halin da Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shakura. Inna nakhafu min rabbina yawman abuthan qamtarira. Fawqahum Allahu sharra dhalika al-yawm laqahum nadratan wa surura. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Sauransu ila akhiri. So sai muka ce wannan ayoyin akan wasu suka sauko.
Ƙwarai.
A koma duk tafasir da ake da su na musulmi, wannan sun sauko akan wannan gidan ne na Az-Zahra salamullahi da ita da mijinta da 'ya'yanta.
Ƙwarai.
Da suka yi wannan nazar din da cewa in Hassan da Hussein suka samu lafiya, rashin sun yi rashin lafiya suka samu lafiya, za su yi azumi na kwana uku. A kwana uku sai a samu miskini, asiri, yatimi su zo suna ta neman abinci, su ɗauki da abincin su ba su. Da suka yi ikhlasi Allah ya fito, Allah ya ce in kuna so ku ga aiki da ni na karɓe shi kuma nake so ku koyi da shi, wannan aikin ne. Har na faɗi sakamakon wannan aikin, na faɗi irin maladan da zan bayar akan shi kafin ma su kai wannan wurin.
Ƙwarai.
Kuma wannan cewa zan ba da wannan ladan ko kuma na ma bayar da wannan ladan da akan wannan, iya nufin wannan mutanen a tabbace suke akan wannan addini har su koma wajen ubangijinsu.
Ƙwarai.
Sannan muka kawo ayatul tathhir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tathhira.
تطهيرا.
Muka kawo ta ta nuna irin darajar da manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wannan gida din, ya ba mai gida din, kuma gidan muayyani wasu ba sa shiga ciki.
Ƙwarai.
Muka kawo kissar wannan ta ayar ta wannan Kisa'ul Yamani din da shauransu, da ita Ummu Salma ta zo za ta shiga ci a banda ke a ciki wannan Ahlul Bait din wanda ake nufi da shi. Yace Allah ka shaida haula Ahlul Baiti, Allah ka shaida wannan wanda suke cikin wannan bargo din, suke kasan wannan bargo din, ka shaida da ya fito da kanshi, ya ce ka shaida wa'annan su ne alayen gidana.
Ƙwarai.
Gashi nan a hadisul kisa, shahararren hadisi akalla ko da a wajen mazhabar Ahlul Bait kawai ake samun sa, wanda hatta Jibril sai da ya nemi izini daga wajen Allah cewa ya shiga cikin tare da su. Ya faɗi darajar cewa su suwaye wa'annan wanda Allah ya tsarkake su, don me kuma makamin da suke da shi kuma da rawan da za su taka a wurin tabbata addini har suka zama su ne alami na shari'a.
Ƙwarai.
Mun kawo duka wa'annan, mun kawo kuma to wannan duka zai samu kansa daga ibada tabbas da ikhlasi da suka yi. Akwai wata ibada da suke yin ta wannan ta musamman ce. To ka gidan da yake mai gida din wasiyin manzon Allah ne na ƙarshe, na ƙarshen zamani, kuma sayyidul ausiya ne.
Ƙwarai.
Uwar gidan ita ce sayyidatu nisa'il alamin, sayyidatu nisa'i ahlil janna. Ita ce daga cikin matan da suka kammala, ita ce ta farko.
Ƙwarai.
Guda huɗu da ake da su a riwayoyi, ita ce ta farko. Wannan 'ya'yan nata guda biyu, Hassan da Hussein alaihi salam, wannan su ne manzo yake cewa wa'annan su ne raihanatai, wannan su ne kayan ƙamshi na, su ne tsokar zuciyata. Wanda ya so su ya so ne, wanda ya ƙi su ya ƙi ni. Ni daga Husaini nake, Husaini daga ni yake. Ana min Husain wa Husainun minni, ana Husainun minni wa ana min Husain. Husain daga ni ke, daga shi nake. Wa'annan su ne sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabannin ahlil janna. Duk a cikin aljanna kuma dukkan mu samari ne. To su ne samarin ahlil janna, su ne shugabannin samarin ahlil janna gaba ɗaya. Kenan kowa ya shiga aljanna, kuma waye shi duk girmansa, su ne shugabanninsa cikin aljanna. Ga kuma suratul bayyina da take magana akan amirul mu'minin, wanda khairul bariya. Ai su waye khairul bariya? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya Ali, kai ne da mabiyanka ku ne khairul bariya. Za ku zo ran tashin kiyama akan mimbari na nuri. Za ku zo kowanne ku akan mimbari na nuri.
Ƙwarai.
Ku ne wannan misdaqin khairul bariya din, kai da mabiyanka, kai da shi'ar kama ya ce. Tafasir nan kasu bar wace wannan mashhurat din riwayat din, mashhurat din wa'annan tarjama ayoyin da fassara ayoyin na wannan Qur'anin da riwayat da aka rawaito na fassara su, su ne muka dogara da su, ba sai mun kawo su ba.
Ayoyi na Ƙur'ani.
Mu za mu tafi kawai ta hanyar su ne sai mu gane darajar wannan gida din. To wannan gida din ya ɗauki wannan darajar, muka ga shi a wajen ibada, ga inda Allah ya fito da wata ibada da suka yi wanda ita kaɗai ce, don ita kaɗai ma ya ce fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm
Ƙwarai.
wa laqahum nadratan saboda kawai wannan aikin ma da suka yi Allah ya gafarta musu.
Wasurura.
To aiki nawa suke da shi irin wannan?
Wannan shine kaɗai ma aikin da Allah ya ambata shi don shi wannan kaɗai ya gafarta musu, ya lamunce musu ran tashin kiyama. Hatta ya kawo irin ni'ima da suke a cikin aljanna da irin wildanin da za su musu hidima da sauransu, duka sanadiyar basu wannan aikin da aka ambata. To shi kaɗai ne, hatiman akwai da yawa. Akwai da kuma dama shi aiki a addinin musulunci da kaifiyarsa ne ba da kaimiyarsa ba ne ba. Nau'in ikhlasi shine yake ba da darajar aiki. To ikhlasin da suke a wannan aikin da yawa, ikhlasin da suke da wannan Allah ya nuna cewa ya fito da shi.
Ba yawansa ba.
Dan me muka yi wannan aiki? Ya ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Allah ce dan tsoro na suka yi wannan aikin, dan takwata suka yi wannan aikin. Allah da kansa ya faɗi aikin da suka yi. So wannan duk muka ce to muka zama to banda wannan na fannin ibada na aiki, to suna da fannin ilimi, tunda su daman ɗaukaka a addini hatta a hankali dama ai abu guda biyu ne ɗaukaka, ilimi da aiki. Sani ne da aiki su ne kamala da ɗan adam yake tafi yake neman ta. Ba kuma kamala ta wuce wannan abin guda biyu a tafiyar mutum ɗan adam. Kamalar sani, yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum alladhina utul ilma darajat.
Darajat.
Amanu kaga imani akan gaba, sai kuma ilimi. To wannan aka daga su wannan daraja din kenan, haka dan Allah ce da wanda nake daga wannan daraja din su wanda suke da wannan abu guda biyu ne, imani da ilimi. To haka kenan suna da imanin da ilimin da Allah ya sa su ne akan gaba akan kowace daraja, tunda su ne shugabanni. Ita shugaba ce akan duka mata, su shugabanni a duk samari, baban su shugaba ne a dukkan wasiyai na annabawa, ba wanda kan gaba da su. To haka Allah ya daga darajar wannan gida din ne saboda imani da wannan gidan yake da shi da kuma ilimi da wannan gidan yake da shi. Muka ce to ina shaida cewa wannan gidan iya da imani ga Allah ya shaida. Ina dalilin cewa wannan gidan iya da ilimi? Muka ce to in mai gidan kake nema ka je kan Nahjul Balagha gashi nan kasan wannan Alƙur'ani. An kuma mai gidan kake neman ilimin ta, gashi mun baka ɗan kaɗan daga cikin maganganunta da ta faɗi hatta falsafar ibadu na khutba fadakiya. Hassan wa Husaini kuma ba buƙatar mamu shi ma mu ɗauki lokaci wurin faɗa maka me irin ilimin. Ka je ka ga musnadin Imam Hassan, ka ga ilimi na addini a cikinsa. Kana so ka ga ilimi na addini a wurin Imam Hussein, ka je ka ga musnadin Imam Hussein, ka je ka ga maganganunsa a Karbala da ya yi. Dukkan su wa'annan guda biyar ɗin ba ko guda huɗu nan ba wanda ka isa ka ɗauko maganarsa ka iya kwatanta ta da maganar wani. Manya-manyan malaman addini a duka firakin musulmi sun ce Ahlul Baiti ba a kwatanta su da wasunsu, wato ba a kiyasta su da wasu a kowane fanni. In fannin ibada ɗin ne, in fannin ilimi ne, ka je ka gani ba wanda za ka samu sun yi irin wannan koyarwa da irin wannan maganganu ɗin, babu. Kowa ya shi kuwa baya da su yake. Balantana ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cewa ahli baiti na a wurin ku kamar Safiyatu Nuh, ya ce ba a koyar musu, ku ɗauki koyarwa daga wurinsu. La tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum.
Magana daga manzon Allah sallallahu alaihi
Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku ce za ku koyar musu, kar ce za ku ba su karatu, su sun fi ku karatu, karatunsu ladunni ne, sai kada ku koya musu, amma ku koya daga wurinsu. La tu'allimuhum fa innahum a'lamu minkum. Su ku ɗauka daga wurinsu ku shirya, amma kun ki ɗauka daga wurinsu kuma fa za ku ɓata. Na bar muku abu guda biyu ne wanda ba za ku ɓata ba in kuka riƙo da su: Alƙur'ani da alayen gidana. Wannan igiya ce tsakaninku da Allah. Ɗayan ɓangaren igiyar na hannun Allah, ɗayan ɓangare na hannunku. Ku ga yadda za ku gaji a wannan Alƙur'ani ɗin. Sai kuma itrati ahla baiti, saboda Allah ya faɗa mace su ba sa rabuwa da wannan Alƙur'ani ɗin, su da Alƙur'ani tare suke.
Har ranar da za su dawo min alkausara a ran tashin kiyama, a mahallin tsayuwar tashin kiyama, a alkausara, hautsin alkausara, har a wannan ƙurumin sai sun zo min, har sai sun tarre ni, hatta wato sai sun same ni har zuwa wannan wurin.
Sai sun ishe manzon Allah da Qur'ani da Ahlul Bait alaihi salam.
Eh, da Qur'ani da Ali ba sa rabuwa, za su riske ni a can.
Kaga wannan magana tun daga duniya ake har zuwa lahira.
Saboda haka ku ga yadda za ku yi ku kiyaye ni a alayen gidana.
Ƙwarai.
So wannan gidan fa muke magana. Sai da wannan gidan da duk wannan makamatan da wannan darajar din, wanda mun ce da za a yi shiri da yawa gaske ba ƙariya za a yi ba. Da za a ɗauko masa To muka ɗauko musdaƙin ko za mu tabbata
Ƙwarai da gaske. To malam, ina ganin kafin mu je gaba za mu je hutun takaitaccen lokaci.
wajen. To insha Allah.
Insha Allah idan muka dawo sai mu ba ku dama ku ɗora inda muka dakatar da ku. Jama'a masu kallon masu girma, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya, ku dakace mu. Masu girma, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muke tare da ku a nan tashar Alwilaya TV Hausa a cikin shirinmu na gidan Zahra salamullahi alaiha. Da fatan za a gyara zama a kasance tare mu a cikin shirin. To akramakallahu, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kuna mana bayani akan abin da ya shafi wannan maudu'in da ake magana gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To sai zama mun je hutun takaitaccen lokaci, amma na ga zai kyau sai zama ɗora inda muka dakatar da ku.
Sosai. Tunda muna cikin ard ne abin da muka yi a baya. Muna faɗin abin da muka yi kamar muna ɗan tariya akan abin da muka yi baya. Muka zo kan meye misdaƙin ilimi, misdaƙin imani mun ce mun gama da shi. Misdaƙin ilimi muka ce to gashi huɗuba ta Sayyida Zahra, wanda muka ɗauki wani sashi daga cikinta da take magana akan tun daga kan kalmar shahada da me take samarwa da me ta'awilin ta wannan kalma ɗin.
Ƙwarai.
Sannan kuma imani da manzon Allah, sannan imani da wasu ahkam da koyarwa na addini duka duka ta kawo su. Kuma ga yadda take ta'awilin su, take tarjama su, take tafsirin su. Mace wannan natija. Amma na Imam Ali da na Imam Hassan da Imam Hussein wannan muka ce duka ta rage mutum ya koma ga sunan akwai duka masadar za su koya. Kuma muka ce ba a kwatanta su da wasu, ba a iya kwatanta su da wasu. To wannan duka in muka yi duk wani maganganu din muka sai mu zo mu ce to wannan darajar imani, darajar ibada, darajar ilimi da sauransu. To wanne irin rawa suka taka a al'umma, kuma ya kamata su taka a tafiyar al'umma? Wanda dai mun nuna makamin, mun nuna wajibin ta'a, su wajibin ta'a ne, su dole wajibi ne su a musu biyayya, kuma biyayya a koyarwar addini. Har muka kawo kuma malamin da yake cewa da zai iya cewa shi za a iya cewa shi in shi zai iya fassara cewa za a iya ɗaukan dukkan addini daga wajen kawai Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To amma kuma akwai a cikin koyarwar addini muka ce akwai atifa. Atifa wannan ƙauna ɗin, ƙauna wanda ta haɗa da tausayi da taushin zuciya da shauransu. Wannan atifa ɗin a cikin tafiyar addini tana da irin kyakkyawar rawar da take takawa a abin da ya shafi kiyayewar addinin mutum.
Ƙwarai.
Bal hasali ma Allah ya kare wannan gida ɗin. Ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya kare wannan gidan da shi shine wannan atifa ɗin. Wannan atifa ɗin shine tsananin ƙauna da tausayawa na da Allah yawa wannan gida ɗin
Ƙwarai.
a zutakan muminai. Wato daga cikin hanyoyin da Allah ya bi wajen wanzar da addininsa da kuma kare shi, kaza wanzuwar sa da sai zamanta da kare shi ko da kare shi da kiyaye shi, shine sa wannan ƙauna ɗin da soyayya da shauƙ da mahabba.
Ƙwarai.
Mahabba tana ɗaya daga cikin hanyoyin da Allah ya sanya su wasa'il ne na kare wannan addini ɗin. Wannan kuma shi zai za mu shiga cikin falsafar kuka da wannan zaman makokin da muke yi. Don wani zai ce to duk abin da kai magana a baya ɗin duka masha Allah, masha Allah, duk kowa ma Zai iya karɓan, duk da wasu ba hakan ma ba su karɓa ba, amma to duk za a iya karɓa, duk abu ne karɓaɓɓe ne, kuma za a gan shi mantiki ne, kuma za a iya ganin sa abu ne mai karɓaɓɓe haka misali ko a hankalce. To amma kuma ina za ku shigo da wannan zaman makoki da wannan kuka ɗin da wannan marasim da ake yi na zaman makoki kullum shekara? Wannan shi kuma ina zai shigo? Sai mu ce daga cikin hanyar subhanallah na kare addini da koyarwar addini da wanda nauyin koyarwar da nauyin isarwa ɗin na addini yake a kansu, shine ta hanyar wannan tausayi ɗin da ma'ana na atifa ɗin. Sabida a wurin isar da kare addini da isar da shi da suka yi wannan gida ɗin, sai zalunci ya faɗa kansu, sai aka zalunce su daga wajen azzaliman zamaninsu, sai suka zalunce su, suka kece huruminsu, saboda wannan makana da wannan daraja da wannan matsayi da suke da shi a cikin koyarwar addini din, da cewa su ne abun bi. Wasu kuma suna so su yi amfani da wannan addinin su ɗauki wannan mahallin da wannan mahallin da sunan sarauta, cewa su ne ya kamata a yi ba wa'annan ba. A wannan sai aka musu zalunci, aka zalunce su. Da aka zalunce su aka kece huruminsu, to wanda suka biyo baya wannan zaluncin da aka yi sai zama musu abin tambaya.
Ƙwarai.
Wannan zaluncin da aka yi sai ya zamanto shi ne ya zama ma ƙofar shirya ga mafi yawan mutanen da aka musu rufa-rufa.
Tun da dama wato ɓangaren iliminsu da karatunsu ko mu ce iliminsu da ibadarsu an rufe wa mutane.
Da ibadarsu da taƙawarsu an rufe wannan,
To sai kuma aka zalunce su. Sai ya zama zaluncin da aka yi musu yanzu ya buɗe wata ƙofa.
sai zama abin tambaya. Yauwa, zama abin tambaya.
Ƙwarai.
To kai kayi musanta, ya ce maka shi mai ilimi ne, ka musanta cewa shi mai ilimi ne. Shi mai taƙawa ne da ibada, ka ƙaryata wannan, ka musanta wannan, ka ci ba wani ilimi ba wata taƙawa ba wata ibada. Ya ce maka shi iya da matsayin cewa bin sa wajibi ne a addini, ka ce wannan bai bayyana ba. To shikenan, duk ka Musa wannan makamatin da wannan falolin duk ka kore su. To mu je zuwa. To kuma na miyi na zalunci?
Shi ne abin tambaya ƙwarai.
In ba su da wata daraja a wurinka, ba su da wani makami, ba su da wata falala, duk babu. To me ya kawo magana cutarwa?
Ƙwarai.
Annabi ne ya zo misali a cikin Bani Isra'ila, sai ya da'awace shi annabi ne. Bani Isra'ila da suka ga bai musu ba suka ce kai da Allah kai ba annabi ne ba, da wadda yake ba daidai bace ba. To shikenan, ko an ƙaryata kenan ko? To dama shi annabi mai aikinsa ba isarwa ce kadai ba.
Ƙwarai.
Tun shi kun ƙaryata shi kenan sai tafi ya je nemi wani aikin da zai yi koyar rayuwarsa.
Wa ma ala rasul illa al-balagh.
Ilal balagh. To na me za ku bi shi, ku kama shi, ku gilliza mishi, ku masa mummunan kisa, har ma ku yi musla da gawarsa? Na ko wanda aka yanke kansa aka yi kyautar kai ɗin zuwa ga wata karuwa.
Ƙwarai.
Akwai wanda aka tsige shi, akwai wanda aka yaga shi da zarto. To ka ce ba annabi ne ba, kuma shi bai yi wani abu da ya zalunci ka kai khasatan ba, bai kashe muku wani mutum naku ba, bai kwashe muku wata, bai sace muku wata dukiya ba, bai muku wata munamuna a wani aikin kasuwanci ba. A shi kenan, tunda ba ku yarda shi annabi ba ne ba, sai koma gefe kama aikinsa na rayuwarsa. To na me na zuwa da gillaza mishi da azabta shi,
Ya cutata masa.
Hatta gawarsa ma ta zamanto abin wulakantawa, shine ayi musla.
To na me, don me ya ci maka? Kai ba baka yadda ba cewa duk wannan makamin da muka ambata cewa ka ce wannan gidan ba shi da shi. Haka ne ko? To me ya kai ka na neman ƙona wannan gida ɗin? Tambaya. Me ya kai ka ga ƙwace dukiyar wannan gida ɗin?
Ƙwarai. Lallai wannan abin tambaya ne.
Wannan shi ne abin tambaya. Gidan ka ce ba shi da wani mukami, ba shi da wata daraja. Wane da wane ma ya fi shi daraja. Wance da wane ma sun fi su daraja. Ko haka ba? So shi kenan. Kai ka je ka riƙe mutanen da ka ayyana cewa su ne masu daraja, su ne masu muƙami. To nan me kuma na zaluntar wannan gida ɗin? Wannan shi ne abin tambaya.
Ƙwarai.
Mutum yana zaluntar wani ne ba tare da yana tsoron shi ba? Yes. In ka ɗagutu ko wani azzalumi yana zaluntar wasu. Mun samu daga Amirul Mu'minin ya ce duk mutumin da ga yana zalunci matsoraci ne.
Ƙwarai. Akwai abin da ke jin tsoro.
Aha. Duk mutumin da ga ya jabanun ne. Akwai abin da yake tsoro daga wannan wanda yake zalunta din. Ba don haka ba, tunda ba wani abin da ya haɗa ka da shi babu dan me zaka zalunce shi?
Ƙwarai.
Ka kana zaluntar wani kana tsoron su ne. Hakan nan fa iya zaman sa ba ka je ka zalunce shi. Ba wai muna nufin ya zo ya maka aiki ba ne ba sai ka masa munamuna ka hana shi hakkinsa ba. Na'am, shi ma musadiqin zalunci ne. Sai dai wannan zalunci din ba ka son ka bayar hakkin, ka bayar da hakki ne. Ko kuma kwaɗayinka ne kana so ka yi kuɗi, ka yi arziki, to za ka je ka yi ƙwace, ka yi wani waye ka kwaso na wasu. Ka zalunce su, ka ƙwace hakkin su saboda kai ka ƙaru. Amma mutumin da ba wani kasuwanci tsakaninku da shi, kuma ba wani abu da za ka je na ƙaruwa na duniya na ma da a wurinsa ka ce bari ni in je in ribanci wani abun daga wurinsa. Talaka ne. Ahlul Baiti sanin da aka musu su talakawa ne.
Ba masu tara abin duniya ba ne.
San ma ba su da abin duniya din. Masu tara abin duniya ba. Kuma abun duniyar da yake hannunsu ma ɗan kaɗan ne, shi ma yawanci raba shi suke yi.
To ai mun gani a ayar da kuka mana bayani ta baya.
Aha, yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa abun ma da suke da shi ma kyautar suke yi. Kyautar suke yi.
Ƙwarai.
Saboda haka to tunda ba shi da wani abun duniyar da zai sa ka nufe shi da zalunci, kai kuma bai tare maka wani abu ba na maslahar kan duniyar ka ba, bai shiga bai tare maka shi ba. In ƙaryan mulki za ka yi ka je kai shi ka na rabu da kai ba. A ce shi dai shi wakilin Allah ne, shi
Wasiyin manzon Allah ne.
shugabancinsa wasici ne, naɗi ne daga Allah, Allah ne kuma shi ma sai ka ga dama ka bi, ba tilas, ba dole.
Ƙwarai.
Yi musu da'a ba dole ba ce ba, zaɓe ne. Kuma shi ma da'a ne a koyarwa ta addini, ba a kasuwa ba ne ba.
Tunda
Kuma ba mulki ba ne ba za ka zo ku ta musu hidima a gidajensu, ku tattaro musu dukiya, zama su suka fi a cikin ku, su suka fi ku dukiya, su suka fi ku makami, su za su yi umarni ku bi, hatta umarnin san ransu. Su ba su da umarnin san ransu a wurinsu.
umarni ne wanda suke yi su ma suna ciki, su ne gaba ma wajen aikata abin da suke umarnin.
Su ma suna ciki, su ne ma yawwa madalla.
In wahala ake sha cikin umarnin to su ne kan gaba.
Wala ukhalifukum ila ma anhaakum.
Ano.
Ko ina yi? Ni nakan saba akan abun da nake hana ku yi shi? Ni akan kaina nakan saba wannan abun? In ce a'a ni ina da nawa hukunci na musamman. Ku za ku zauna a cikin talauci da wahala da shauransu, amma ni da yake ni mai koyarwa din ne, ni an lamunce min ni in more. Zauna cikin jin daɗi. Bil hasali ma ya hau na kanku, ku je ku nema min kayan jin daɗi dan bidan ni mai shiryar da ku ne. Babu wannan a koyarwar addini. Wa mun ganta a Ahlul Bait.
Ƙwarai.
Amir Mu'minin da ya zo Kufa ya ce muku kun gani da wannan riga guda biyu na shigo muku da wannan takalmin da shauransu, an na fita ba da su ba to a tambaye ni.
Lallai.
To kaga idan wannan ya zama shugaban mutum, to me abin rigima da shi? Ina rigima, ina gurin da za a rigima take?
In abu ya zo hannunsa na hakkin al'umma, daidai wa daidai zai raba wa kowa.
Yanda ya dace.
Yanda yake. Abin da ya sama Talha wa Zubair suka fita daga mulkinsa, na ɗaya suka ce ya zo ya ƙwace musu gonakin da da aka musu kyautar su. Shi kuma ce duk hakkin da ya samu an yi shi ba bisa ka'ida, duk kyautar da ya samu an yi ta ba bisa ka'ida ba, an ɗauki hakkin wasu an ba wasu, zai kwato ta maida ta mahallinta.
Ta rushe.
Ko ya samu an yi aure da su, an sayi bayi, an yi amfani da su, duk zai ci, zai ƙwace, zai mayar da hakki mahallinsa, baitul mali. Ya ƙwace musu wasu gonaki da wai da sunan wasu sarakunan kafin su samu masa kyauta, ya ce ba babu wannan magana. Yin kyauta da abin da ke ba hakkinsu ba.
Ƙwarai.
Na ɗaya. Na biyu kuma da ya zo raba albashi, sai ya raba musu albashi daidai da na talakawan gari. Kowa aka bashi dinari guda uku, su ma aka ba su dinari guda uku uku. Suka ce yanzu mu da muke mu ne manyan gari, mu ne masu kuɗin gari, mu ne alhazan gari.
Ebi da kanka.
Yanzu za a zo a haɗa mu da lebura, a haɗa mu da wancan matsiyacin mai gadi, a haɗa mu da wancan matsiyacin mai shara.
Ce.
Malai shi nake ina amfani da kalmomi, amma dai kusan ma'ana ne nake bayarwa.
Ma'ana dai akwai nau'i na ganin cewa su manya ne, an haɗa su da manya gurin raba dukiyar ƙasa.
An ƙasƙanta su manya ne, an daidaita su da talakawa. Su ma wanda aka ba wa mai shara dinari 3, su ma mai suna Alhaji wani an ba shi dinari guda 3. Sai ga wannan abun bai yi ba. Mutumin da baka tsoron zalunci daga wurinsa, in mulkin ma yake yi, baka tsoron rashin adalci, in rabon dukiyar ma za a yi.
Kuma shi lokacin da ya raba bai ɗauki wanda ya fi naka ba.
Sannan shi ma iya da damar ya rayu da rayuwar ta fita ka baya yin ta.
In ya ɗauka ma,
Kai talakan, kai da ka fi talauci a cikin tafiyar sa a matsayinsa shine shugaban al'ummar ɗin, baya rayuwar da ta ɗara taka. Ko iya da damar yi, ko iya da damar yi,
in ma ta kai ba, yanda muka ji rayuwar Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, haga ba kowa yake zai iya ma irin yanda yake rayuwa ba.
shine iya da damar yayi. Su kansu a imma sun faɗa.
Ƙwarai.
Baƙo aka kawo shi, ya zo ya ce ina son in sauka gurin wanda za a karɓi baƙuntaka ta. Ya ce ka tafi wurin ɗana, ka tafi wurin wani, ana ce masa Hassan. Ka je can ka ce ni wane wani na samu wani a gona yana aiki, yana cin busasshen biredi. Ya turo ni ce ka min liyafa. Da ya zo aka masa abinci, aka masa komai, aka masa abinci masu kyau, aka kawo masa abubuwan marmari masu daɗi ya ci. Ya ce wai shi wannan wanda na gamu da shi a gonan nan yana cin wani busasshen biredinsa da gishiri. Waye shi wannan mutumin? Sai ce shi ne mai wannan gidan da aka maka liyafa. Ya ce wannan talakan da na gamu da shi a gona? Ya ce i.
Yana can yana cin busasshen biredi,
Ya cin fa busasshen biredi fa.
amma shi kuma ya zo gidansa an masa liyafa.
A masa liyafa kaji da waye da miya da komi da mai koma da zuma. Ya ce shi ne mai wannan gidan? Aka ce eh shi ne wannan gidan. Shi aka yake rayuwa. Me ya abin faɗa da irin wannan?
Ƙwarai.
Sannan kuma haƙiƙatan shi ne wanda Allah ya koya masa.
Shi ya san inda za a bi a kuɓuta, ya san inda za a je.
Yawwa, shi ne yake cewa ku tambaye ni akan sani, ku tambaye ni. Na fi sanin lungunan sama akan lungunan bayan ƙasa.
Hai. Hai, babban magana.
Ku tambaye ni kafin ku rasa ni. Akwai wanda yake jin kansa da sani da har shi zai nemi a tambaye shi.
Lallai.
Shi ne manzon Allah yake cewa ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Ni ne ainihin birnin ilimi, ma ƙofar shiga wani birnin amirul mu'minin ne.
Gashi kuma ya tabbata yana cewa ku tambaye ni.
Ku tambaye ni. Ya ce manzon Allah ya raɗa min wasu kalmomi ko wata kalma ko kuma kalmomi 10 hasabin riwaya ɗin. Kowace kalma takan buɗe min ƙofa 1000, kowace ƙofa 1000 takan buɗe min wata ƙofa 1000 ɗin ta sani.
Me ya dame ka? Cin wainaka da zuma dai baya hana ka ita, shi ba ruwan shi da bai ta wannan. Ko haka ne ba, shi bai damu da wannan ba. Kai ne ka damu da wannan. Wata ta shiga ta musamman ba ka ganin sa akan ta, shi shiga ta talakawa yake. Gidansa na talakawa ne. Shi yasa muka ce wannan gidan ma shi na taɓo ne. Gidan Az-Zahra gidan taɓo ne, gidan laka ne. Ba wata fada bace ba. Amma a ga wannan gidan taɓo ɗin me ya samar? Wannan gidan taɓo ɗin shine gidan wannan Amirul Mu'minin ɗin, wannan sani ɗin. Mai wannan gidan laka ɗin, wannan gidan laka ɗin shine aka as-sayyidatu nisa'il alamin take rayuwa a cikinsa. Wannan gidan taɓo ɗin shine ya fitar da Imam al-Hassan. Wannan gidan taɓo ɗin shi ya fitar da Imam al-Hussein.
To malam, ka san dai lokaci yanda yake. Samu kawo minti 2 ya rage mana sai ya zama mun samu inda za mu tsaya.
To abin da muke ce shine menene sanadiyar zaluntar wannan gida ɗin, kuma ba abin da ya tarya mutum. Ba wani dalili illa in kana so kana da maslahar, kana so ta hanyar wannan maslahar ka samu wani amfani. Kuma cewar wannan gidan shine shugaban tafiyar mutane, wannan shi zai hana ka wannan maslahar, kuma maslahar ba wani abu ce ba, ta mulki ce.
Ta hawa kan mutane da danne musu haƙoƙi.
Ta mulki ce. Da shi ne kawai. Na kai amfani da mutane wurin cimma wata buƙata ta duniya. Saboda haka in aka ce mizar da zai sa mutum ya zamanto shugaba a mutum ne shine ilimi. In ga kuma kai ba hanyar da zaka samu wannan ilimin sosai da kareta. In aka ce mizar da za ta sa mutum ya zamanto shine shugaba a mutane shine akhlaq, to sai dai ka zo ka kareta wannan.
Amma in ba haka ba, shi wannan gidan ba shi da nazir, ba shi da.
In aka ce manzon Allah shine zai ayyana cewa ga wanda ya kamata ya zama shugaba a tafiyar koyarwarsa, sai dai ka zo ka kareta wannan. Kuma in ka zo kai shugabanci din, duk akasin wannan koyarwar za a samu. Zuhudu ba za a gan shi ba, za a ga mulki ne, za a ga shiga da ƙayatarwa ne. Istiqlal din amfanin mutane ba za a gan shi ba, sai dai amfanuwa da mutane din, amma ba za a ga amfanin su ba. In wancan suka mallaka Ahlul Baiti, mutane za a ga amfanin su yana riskar su, za su riski maslahar su, za su amfani su da wannan gida din. Wannan shine asalin koyarwar. Amma akasin wannan shi za a ga akasin wannan ne, mutane ba za su amfani da wannan gida din da yake ba shi ba ne ba aka ce ayi ba, shi ne zai yi amfani da su, zai amfani da su. Wato koyarwa za ta juya ne ustazu.
Sama shi za ta dawo ƙasa.
Aha, maimakon a ga hidima da koyarwa a mutane, to za a ga mulki ne da danniya akan mutane. Za a ga zalunta mutane.
Ga kuma rashin sanin inda za a je.
Dama wannan ai bata so ba. Za ku ta hallaka ne akan amfanin wannan sarki din.
To malam, lokacin ya riga ya ƙare.
Akasin duk koyarwa za mu gani a barin wannan gida din. Insha Allah sai dai mun bari sai shiri ga na gaba sai mun bayyana tafasilin yadda abun da muka bayyana na ilimi da wayarwa da koyarwa da sauransu, to akasinsa za mu gani jahilci.
To muna godiya ƙwarai da gaske malam, Allah ya saka da alkhairi mu da ku gida lafiya. Jama'a masu kallon masu girma, kamar yadda aka gani lokacin da aka wanda daga ƙari za mu dakata nan. Sai dai fatan Allah subhanahu wataala ya samu amfana da abin da muka ji kuma ya ƙara mana so da ƙauna na Sayyida Zahra salamullahi alaiha da mahaifinta da mijinta da kuma 'ya'yanta. Da fatan za a ci gaba da kasance tashar Wilaya TV Hausa a dukkanin shirye-shiryenta. Mu haɗa wani shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.